Ga ɗan uwanmu ya dawo daga umra kamar yadda mai girma gwamna ya sahale kuma ya alkawari. Alhamdulillahi, ga shi ya dawo lafiya, kuma daga ganin shi ya fi lokacin da kafin ya tafi, ba don komai ba saboda ya je ya ziyarci Manzo sallallahu alaihi wasallam, kuma ya je ya ga ɗakin Ka'aba, ya samu nutsuwan zuciya. Kuma yanzu insha Allah abin da ya faru, an ajiye shi ya zama cikin kadarori da Allah ya kaddara, an wuce wajen insha Allah. Gashi ya dawo, kuma ana na ana magana aikin hajji, ya je duk tasasai da ya kamata a yi na mai tafiya insha Allah, da vizan shi da komai, da shi da ɗan uwan shi duk an samar da wannan. Sannan kuma mun yi magana da shi MD na housing, wanda ya tabbatar min cewa an samu gida da ya dace da shi a nan Amana, wanda kuma insha Allah za mu je mu duba. To abun albishir kuma da ya zo mana da shi yanzu shine nutsuwa ta yi nutsuwa har Allah ya sa an samu wadda za ta zama abokiyar zama. Kuma kamar yadda mai girma gwamna ya alkawari cewa idan ya samu, shi ma za a tsaya a tabbatar an yi auren, an sa mashi, an sa kayan ɗaki, kuma shi ma an samu abin da za a bashi wanda zai yi kayan lefe.
Sirrin Taurari, zafafan labarai da ɗumi-ɗumi.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ga dan uwanmu ya dawo daga umra kamar yadda mai girma gwamna ya sahale kuma ya alkawari. Alhamdulillahi, ga shi ya dawo lafiya, kuma daga ganin shi ya fi lokacin da kafin ya tafi, ba don komai ba saboda ya je ya ziyarci Manzo sallallahu alaihi wasallam, kuma ya je ya ga ɗakin Ka'aba, ya samu nutsuwan zuciya. Kuma yanzu insha Allah abin da ya faru, an ajiye shi ya zama cikin kadarori da Allah ya kaddara, an wuce wajen insha Allah. Gashi ya dawo, kuma ana na ana magana aikin hajji, ya je duk tasasai da ya kamata a yi na mai tafiya insha Allah, da vizan shi da komai, da shi da ɗan uwan shi duk an samar da wannan. Sannan kuma mun yi magana da shi MD na housing, wanda ya tabbatar min cewa an samu gida da ya dace da shi a nan Amana, wanda kuma insha Allah za mu je mu duba. To abun albishir kuma da ya zo mana da shi yanzu shine nutsuwa ta yi nutsuwa har Allah ya sa an samu wadda za ta zama abokiyar zama. Kuma kamar yadda mai girma gwamna ya alkawari cewa idan ya samu, shi ma za a tsaya a tabbatar an yi auren, an sa mashi, an sa kayan ɗaki, kuma shi ma an samu abin da za a bashi wanda zai yi kayan lefe, wanda zai je kai saboda a samu a ɗaura wannan aure insha Allah. Mun samu na albishir yanzu haka na sa a rubuto a rubuce, sai mu kai mai girma gwamna, sai ya sahale mana insha Allah mu je a ga yarinyan, a je a yi duka abin da ya kamata na al'ada, sannan kuma a je a ga gidan, a sayi da abin da ya kamata a siya a sa a cikin gidan, sannan a zo a ɗaura wannan aure insha Allah. To ga shi yana ƙara godiya, kuma bai gajiya ba, gashi ya kawo tsaraba wadda tafi kowace tsaraba. Ga ruwan Zamzam, lita ne ko? Ga shi ruwan Zamzam ya kawo mai girma gwamna. Rike a da ɗauki ruwan ya wata sai ka riƙe shi haka. Ga shi kuma ga dabino irin mai tsadan nan, gashi nan, wanda mai girma gwamna na ga da aka yi azumi na ga yana son irin wannan dabino. To insha Allah za a zo a kai mashi in Allah yarda. Allah ya saka maka da alkhairi. So ban sani ba ko za ka faɗi irin godiya da kuma addu'o'i da kawai mai girma gwamna bakin Ka'aba da kuma wajen Manzo sallallahu alaihi wasallam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar dai kullum yadda na saba, ina gode wa Allah makaɗaicin mu a cikin tsira da aminci tsara tabbatar ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da alayensa da matayensa da danginsa. Mai girma gwamna ya yi mana duk rawar ganin da wani zai yi, ya yi mana. To ba mu da bakin da za mu gode masa, sai dai mai addu'a Allah ta'ala Ya ba shi kyakkyawan ƙarshe.
Amin.
Allah ya taimake shi a cikin nauyi da ya ɗora masa da waɗanda suke tallafa masa duka, Allah ya taimake su.
Amin.
Allah ya raba shi da mahaifansa lafiya.
Amin.
Abin da yake nema na wucewa a zango na biyu, ina tawassali da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya wutar da shi, ya sauƙaƙa masa al'amuran siyasa. Allah ya ba shi kwanciyar hankali.
Amin.
Allah ya taimake shi. Allah ya taimaki wanda suke taimakon shi.
Amin.
Allah ya kuma ya mashi jagoranci.
Amin.
Ya fahimtar da shi duk abin da ya kamata ya yi.
Amin.
Duk abin da kuma zai zama sharri da fitina, Allah ta'ala ya kawar masa da shi.
Amin. Amin.
Dukan mu kuma Allah ya sa mu gama da duniya lafiya.
Amin.
Waɗanda duk suka taimake mu a baya zuwa yanzu, da shi mai girma kwamishina shi ma, Ubangiji duka Allah ya saka musu da alkhairi.
Amin.
Allah ya yarda da mu, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya.
Amin. Amin. To, liman ya mana addu'a.
Sallu ala nabi karim.
Sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح.
Allah ka agaza mana, Allah ka tallafa mana, mai girma gwamna Allah ka riko da hannayensa, Allah ka shige masa gaba, Allah ka ƙara faranta masa, Hajiya Allah ƙara masa lafiya, dukkanin alkhairi Allah ka kawo masa, dukkanin abin ƙi Allah ka tsare shi.
Amin. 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 Amin.
Mai girma kwamishina, Allah ya ƙara riko da hannayenka, Allah ya saka ma da alkhairi.
Amin. Amin.
Yadda kake da wannan kyakkyawar zuciya irin ta mai girma gwamna, zuciya fara mai san alkhairi ga bayan Allah, Allah subhanahu wataala ya ƙara tabbatar da kai akai.
Amin.
Allah ya mana alfarma zama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Amin. Amin.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillah.
Masha
Menene ra'ayinku game da wannan al'amarin? Duka-duka ana muka kawo ƙarshen wannan shirin. Sai kuma an jima idan kun ji mu ɗauke da waɗansu sababbin shirye-shiryen kamar kullum. Kada dai ku manta kuna tare da tashar Sirrin Taurari. Sirrin Taurari a shirye take domin faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantar da ku a kodayaushe. Domin kasancewa cikakkun 'yan wa'annan tasha mai albarka, ku yi mana subscribe kana ku danna ƙararrawa. Haka ne kaɗai zai ba mu damar sanar da ku da zarar mun ɗora ƙayatattun shirye-shiryenmu a gare ku. Tashar Sirrin Taurari tana alfahari da ku a koda yaushe. Mun gode, mun gode.